Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Zan yi wannan tsokaci ne akan hukumar 'yan sanda. Wala Allah su manyan ko za su ji maganar a gyara, domin yana da kyau gaskiya a gyara. Lamarin ya yi tsamari da yawa. Jiya a dawowata ta hanya daga Kano zuwa Bauchi, akwai wani guri da aka yi fashi, ba mu daɗe da zuwa gurin ba sun gama fashin ma sun tafi. A yayin da ake ta raɗe raɗin magana cewa akwai wanda suka garzo da gudu suka zo suka gaya wa 'yan sanda a checking point ɗin da suke, sai suka ce mai gidansu bai ba da izini su je ba. So abin sai ya bani mamaki. Ok, dama kai da kake aiki don kare lafiyar al'umma da kuma dukiyarsu, sai idan wani abu da ya taso da za a ci zarafinsu ko za a ci mutuncinsu, ba za ka je ba sai an ba da umarni ka je. Ok, to aikin ne ya zo a haka. Amma shi kansa mai gidan ai ya kamata a ce an haɗa har da shi an tafi gurin domin kare lafiyar al'umma. So wani abin sai ya bani mamaki. To idan hukuma irin waɗannan abubuwan suna tasowa ba sa shiga gurin don su agaza ko su taimaka, ai akwai matsala. Kar dai wannan maganar da ake ta faɗa tun ina yaro nake ji cewa ana cewa idan 'yan fashi za su yi fashi, kafin ma su yi fashin sai sun siya hanyar. To a ta yaya suke siyan hanyar? Shin hukumar 'yan sanda ƙage ake musu, sharri ake musu? Allahu a'lam. Amma ni dai na san cewa babu ta yadda za a yi hukuma kamar ta 'yan sanda a ce wai sun yi wannan gurɓataccen abu. So ina ganin wannan kamar ƙage ne. Duk da dai cewa a kowane irin mu'amala ko kuma matattara ko kuma ƙungiya ko kuma ma'aikata ba a rasa gurɓatacce kuma ba a rasa mai mutunci. To da Allah ina kira da ga hukumar 'yan sanda da a taimaka a ringa kulawa sosai wajen ɓangaren ta yadda za a ringa kare lafiyar al'umma. Mutanen nan sun ci zarafin mutane, aka ringa karɓar kuɗaɗe da waye da sauransu da waye, aka kwantar da mutane. So amma duk babu wani abu har suka yi suka gama lafiya ƙalau, babu wata hukuma da ta zo. Kuma daga gurin, abin da zai baka mamaki, daga gurin da ake yin fashin, daga can nesa in ka kalla zaka ga fitilolin da aka tsatsayar da motoci. To wannan ina kira ga hukuma ta 'yan sanda, dan Allah dan Annabi, na san cewa ku jajirtattu ne kuma kun san aikin, kun san me kuke yi. Dan Allah waɗanda kuke tura checking point a ringa kulawa da su ta yadda za su ringa kulawa da irin waɗannan abubuwa. Duk da dai cewa ba mu sani ba ko da a ce gwamnati ce bata ba su makamai wanda za su iya tunkarar gurin ba, so ba za mu iya sani ba tunda gaskiya ba sabgar mu bace. So da Allah ina son jama'a a taimaka a yi min sharing ɗin wannan bidiyon, kuma a yi min like, a yi min comment, saboda wannan bidiyon ya je inda ya kamata. Ba don kuma ba, saboda mu da muke yawan tafiye-tafiye da sauransu, wannan abun ya shafe mu. Wadda ma baya tafiye-tafiye, idan ba kai baka tafiye-tafiye, to ƙanwarka tana yin tafiye-tafiye, ko ƙaninka zai yi tafiye-tafiye, ko kuma wanka, ko kuma babanka. To da Allah da Annabi a taimaka, domin wannan abun shi ma yana da muhimmanci a rayuwa. Babu ta yadda za a yi a ce ba ma Legas ba hanyar Kaduna kai ba, ba hanyar Legas kai ba, wasu 'yan ƙananan hanyoyi a ce nan ma kuma ba zaman lafiya. In kai can 'yan fashi, in kai can 'yan kidnapping, in kai can kaza, in kai can 'yan ƙwacen waya. Wato dai yanzu kawai ya kasance cewa kawai dai sai ta Allah kawai. In dai ka fita gida, kafin ka dawo sai ta Allah. Duk da dai cewa in abu Allah ya zai same ka, ko kana cikin gidanka ne ma zai same ka. Amma kuma muna fatan Allah ka rufa mana asiri, Allah ka ƙara kare mu. Na gode.